Duba da mahimmancin wannan hanyar wacce ta taso daga Katsina zuwa Kankara, gwamnatin tarayya ta ba da kwangila domin a gyara wannan hanyar, amma kuma abin ya ci tura yanzu domin 'yan kwangila sun kwashe kayansu sun bar wannan titi. Gashi kuma al'umma na kokawa musamman yadda ake samun haɗarurruka na abeban hawa da kuma ake rasa rayuka. Gashi kuma wannan hanya gyaranta zai iya kawo ƙarshe ko sauyi na rashin tsaro da ake fama da shi a wannan hanyar da ta taso daga Katsina zuwa Kankara. Al'umma da dama suna kokawa kan yadda ya kamata a ce gwamnati ta dawo ta dage ta ƙara ƙaimi don ganin cewa an gyara wannan hanyar, mutane sun samu wucewa cikin salama kuma an ƙara samun inganci gurin harkar tsaro. Mun yi fira da wasu daga cikin matafiya akan waɗannan hanyoyin, kama daga direbobi har zuwa fasinjoji. Ku tara domin jin yadda ta kasance tsakanin mu da su. A lokacin da gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da gyaran hanyar da ta taso daga birnin Katsina zuwa ƙaramar hukumar Kankara, al'umma da dama suna san barka tare da nuna farin cikinsu duba da mahimmancin hanyar, kana da yadda hanyar za ta taimaka wajen inganta tsaro da rayuka da kuma dukiyoyi. Bayan ƙaddamar da gyaran hanyar, Mai Martaba Sarkin Katsina ya yi godiya ga shugaban ƙasa kamar haka.
It's very, very vital, very, very important.
Hanya abu ce mai matuƙar muhimmanci da amfani ga al'umma, saboda haka na yi matuƙar farin ciki da jin labarin fara aikin wannan hanya, kuma ina da yaƙini aikin zai taimaka ma talakawa na wajen samun sauƙin abubuwa da dama, ciki har ma da matsalar tsaro. Ina kuma matuƙar jinjina gami da godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan ba da wannan gagarumin aiki, kuma ina ƙara roƙonsa da ya ƙara faɗaɗa ayyukan al'umma a jihar Katsina. Saboda a baya na yi wani roƙo kan hanyar da ta tashi daga Kano zuwa Katsina a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma dai na yi na yi ba a kammala wannan aiki ba har ya sauka. Saboda haka ina matuƙar ƙara godiya gami da jan hankalin ku 'yan kwangila, ko aiki mai kyau don Allah.
This is what we want you to do. Do it beautifully for the sake of God.
Sai dai kash, gyaran hanyar ya tsaya, inda 'yan kwangilar su ma suka kwashe kayansu. Hakan ya dakatar da gyaran hanyar. Al'umma da dama sun koka kan yadda ake samun haɗarurruka a kan hanyar, da ma kuma yadda ɓata gari za su iya amfani da damar wajen cutar da mutane. Muhasa ta samu zantawa da wasu daga cikin al'ummar da ke zirga-zirga a kan hanyar, ga kuma abin da suka bayyana mana.
Eh, gaskiya muna so dai a taimaka a gyara mana wannan hanya, ba kamar mu masu babura, gaskiya ta mace hanya. Saboda Allah da in muka zo bari za mu kilashin da mai mota, ya mai mota ya kamar zai banke ka. Wani ma sai dai ya gangare titi. Gaskiya hanyar nan kamata muna neman abin ga gaskiya gwamnati ta diba hanyar nan, saboda Allah hanyar nan ana samun matsala sosai wajen ta. Ba kamar wannan ƙasar da aka cunkushe wurin. Gaskiya ba daɗi sosai, da mu da masu motocin da baburan duk ba mu jin daɗi gaskiya. Kowane an yi kamar agogi juna. Yanzu nan kaga babu yanda za a ce mota guda biyu ta ɗaya raba ta wuce. Dole sai dai wani ya ɗaga ma wani sannan mutum ya wuce. Gaskiya muna neman gudunmawa wajen gwamnati ta diba hanyar nan ta gani gaskiya.
To hanyar nan tana da alfanu daga gare mu, saboda hanyar nan tamu ce kuma hanyar bin mu ce, ta gidajen mu ce. Muna roƙo kai ƙorafi a gwamnatin tarayya ta zo gaba ɗaya ta taimaka a gyara mana hanyar nan domin mu samu sauƙi mu more mu ma gugubun nan na gwamnati a bisa wannan dalilin gyaran hanya da ake yi.
To a gaskiya haka da aka yi mu kan mu ba mu ji daɗi ba. Ya kamata yanda aka ba da himma za a yi to a yi ɗin, ba a fasa ba. Don barin da ake yi ba jin daɗi ba ne. Don yanzu irin waɗannan ƙasashe, ƙasa da aka tara, in baƙo ya biyo ba mamaki ya taho a guje sai ya ƙure ya nemi birki, to birki ba zai taɓa yin killace mota gaba ɗaya ba. Duk inda bai tunani ba ƙa'ida ne motar nan ta kai mai. To saboda haka muna goyon bayan don Allah don Annabi gwamnati ta dawo a yanda ta yi niyya, Allah ba ta iko ta gama mana hanyoyin nan akan bisan adalci.
Daga gari na Kankara, wanda akasari wannan hanyar da aka faro daga Katsina zuwa Kankara can ne guraren da suka fi lalacewa. Kun dai ji yadda al'umma ke kira ga gwamnati domin ganin an tabbatar da cewa an gyara wannan hanyar da aka fara gyara ta kuma aikin yake neman tsayawa. Da fatan mahukunta za su ji wannan kira na al'umma domin ganin cewa an gyara wannan hanyar, an samu ingantaccen tsaro da kuma ƙarin zaman lafiya. Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.